Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Maƙwabtana kashi na 12. A gidan Zuhura, haba anti, ai gaskiya ce, ni fa shi yasa ake ganin rashin haƙuri na, kuma wallahi ba rashin haƙuri ba ne ba, gaskiya ce. Banda haka ya za a yi waɗannan ƙattun matan ki ba su fuskar da za su zaune miki a gida haka? Banda ma rashin hankali da suka ga kin yi baƙi, ai sai su tafi, amma dan tsagwaron iskanci har da mai bacci a cikin su fa. Yau ni Allah na tuba, idan ni ce waɗannan suka shigo min gida, ai na musu mutuncin gaske na bari su yi minti 20 a gidana. Dan wallahi cewa zan yi da su su yi haƙuri su fita, bacci zan yi. A'a, to zan cuci kaina ne akan su, balle su waɗannan ma da kina ganin su kin san ba wani cikakken hankali ne da su ba. Wallahi anti Zuhura, sai kin daina wannan kawaicin sannan zaki samu sa'ida. Dan wasu mutanen ba su da hankali kuma ba su da kyau. To ya isa, tunda dai sun tafi ba shikenan ba, dama ai gajen haƙuri ne irin naki Humaira, banda haka dan sun shigo sun wuni dai ai ba za su kwana ba dai ko? Humaira ce ta kuma cewa aha, ni na san dama haka zaki faɗa anti Zuhura. Amma fa ni wallahi sai dai idan ba mu kuma haɗuwa da su a gidan nan ba, dan kuwa ya sun sai na dakatar da wannan akuyancin nasu. Kalan da ta ga Zuhura na jifanta da shi ne yasa ta yi saurin gimtsa sauran maganar tata, kana tana gumfura baki ta bar ɗakin su da suka saka mata dariya gaba ɗaya. Suwaiba ta dangwarar da butar hannunta, kana ta zauna saman turmi gami da zabga tagumi. Amarya da ke faman kunshe dariyar abin da ya faru yanzu a ƙofar gidan ta daure ta ce da Suwaiban, "Kin gani a nawa ganin ki tashi mu je in raka ki gidan iyan, idan ya so ni sai na shiga, ke idan ba za ki shiga ba ne ba. Kin ga duk abin da yake nan sai na fito na shaida miki aiko." Cikin rasa na yi Suwaiba ta sa takalmanta ta yi hanyar zaure, amarya na fiye da ita a baya. Su Zuhura kuwa bayan sun gama yi wa Humaira dariya, Zuhura ta umarci da su shiga kicin su taya ta ɗaura wa angonta abinci ganin magariba ta gabato. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama girkin, kasancewar kowa da ɓangaren da ya riƙa. Humaira da ta gaji da fushin da take yi na kasa fahimtar ta da Zuhura ta yi ta sako don kanta suka haɗar wa aikin a tare. Ba su ɓata lokaci ba kuwa suka gama haɗawa, bayan sun ɗan ci abincin suka fara haramar tafiya bayan Humaira ta takura Zuhura akan sai sun yi mata kwalliya, duk da ba cika son fente-fenten ta yi ba, haka nan ta zauna Jidda ta tsantsara mata irin wacce ta yi mata da safiyar ɗaurin aure. Ba kaɗan ba kuwa ta yi kyau, hakan nan suka dinga yaba kyan nata, sannan suka fito da niyyar tafiya. Ta ɗan taka musu zuwa zaure, daga nan suka yi sallama a lokacin an fara kiran sallar isha'i. Kasancewar duhun da garin yayi yasa su Humaira ba su lura da su amarya da ke taya su ba jimami ba. Har kun fito, to Allah ya ba mu alheri, a gaida mutanen gida. Humaira bata amsa musu ba kasancewar ta gane su yanzu, dan haka ta yi gaba ta bar sauran suna yi musu sallama. A ranta kuma tana ayyana girman rashin sanin ciwon kan nasu da yasa suke ta faman tsaye a ƙofar gida sai ka ci wasu maza. Dan kuwa sau biyu tana leƙowa da yamma tana cin karo da su. Suwaiba da amarya sun miƙi hanyar titi da nufin tafiya gidan na iya, sun kusa fita daga layin ne suka tsinkayo muryar mijin amarya yana faman ƙulla mata kira. Tsayawa suka yi kuwa ƙaraso yana tambayar amarya da lafiya ya gansu suna ta zabga sauri haka. Bayan amarya ta gama koro masa bayanin abin da ke akwai ne ya ce da su to ai da an bige kwaɗan kawai an huta. Ai Suwaiba bata bari ya ƙarasa ba ta juya da ɗan uban sauri zuwa gidan, dan ita har ga Allah tunanin hakan bai zo mata ba tuntuni. Wani ƙaton dutse ta kai wa Sura a daidai ƙofar gidan nata, a ranta kuma tana alawadan wannan ƙwaƙwalwa ta ma dai da bata an karar da ita da bige gwaɗan tun la'asar ba. Sai dai me tana ƙoƙarin bigewar ne ta lura da babu kwaɗo a jikin ƙofar, don haka ta ajiye dutsen a hankali kamar mai tsoron wani ya ji ta. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, samun kanta ta yi da rangada sallama tun daga zaure. Aminu da shigowar su kenan su ma ya fito daga ɗakin su yana ƙoƙarin daidaita fitila wadda batirin ta yaki tsayawa, yana gyarawar ne yana amsa wa umman ta sallama. Tsayawa kawai ta yi tana bin su da kallo da shi da sauran ƙannin nasa, wanda jiyo maganar ta da suka yi yasa suka fito don su yi mata oyoyo. Wani mugun kallo take wurgawa Aminin wanda yake jera mata sani da zuwa, ya kuma ƙara da cewar suna ta neman ta ɗazun sun je duk gidajen layin bata can, shine suka nufo gidan iya sun tafi, shine suka tafi gidan iya a tunanin su ko can ta tafi. Gidan iyan ubanka, nace gidan iyan ubanka, tukunna ma babanku ya dawo? Girgiza kai yayi da cewa baba ai ya tafi iyar yasa tun safe, baba Adamu ne bashi da lafiya. Baba Adamu ƙani ne ga Malam Yahaya. Aminu ya ci gaba, ɗazu ina bacci ya kira ya ce na faɗa miki ba zai dawo ba sai gobe, sannan kuma na je na faɗa wa iya. Ai kafin ya ƙarasa ta bara mata sa wani bahakon mari, sannan ta fara zazzaga masa masifa irin tashin hankalin da ya sa ta, wanda rabon da ta shiga irinsa an ɗebi shekaru. Aminu har ƙasa ya durƙusa ya ringa bata haƙuri yana hawaye tare da faɗa mata sun duba basu ganta ba ne ba. Duk da jikinta yayi sanyi bata daina surfa masa faɗan ba, da har sai da ta yi ya ishe ta sannan ta yi shiru. A ranta kuma tana godiya ga Allahu da ya rufa mata asiri a wannan karan ma. Aminu kuwa ɗakin su ya shiga ya kwanta, yana kuma fatan wannan ya zama shine silar rabota da matan layin nasu.
Dan yana ji a jikinsa ko bata rabu da su duka ba, to za ta ɗan dakata da shige musu gudun kar a kuma samun ɓacin rana. A ɓangaren Suwaiba kuwa bayan da take cikin A ɓangaren Suwaiba kuwa bayan ta take cikinta da abinci ne ta yi shirin kwanciya, a nata ran kuma tana ganin tabbas lokacin rabuwarta da su amarya yayi. Dan kuwa ba za ta kuma yadda ta koma gidan jiya ba, duba da yadda ta fahimci kamar ba su ma damu da tashin hankalinta a ɗazun ba. Wanda ita kuma ba komai ta da hankalin nata ba illa rantsuwar da mai gidan nata yayi akan muddin ya kuma ganin ta tare da makwabtan nata a bakin aurenta to. Don haka a daren ta gama saka yadda za ta toshe kunnuwan nata daga duk wani cin mutuncin aminan nata don ta tsira da auren nata. Washe gari haɗuwar da suka saba yi sai ya zama babu Suwaiba a ciki, ba su damu ba dan a tunaninsu lamarin jiya ne ya yi tsamari tsakaninta da mijinta, don haka suka ci gaba da zaman nasu ba tare da sun ga ƙiyar Suwaiban ba. Abu kamar wasa sai suka fara mai da gidan na Zuhura gidan zuwa, don kuwa kimanin satin ta biyu da tarewa, amma kullum Allah ke da kullum sai sun buga mata ƙofa. Da wasa da dariya suke jinta da hira tana da kazauranta, ita rashin sabawa da hakan sai kawai ta ce su shigo mana. Dama haka suke so, don haka zurf za su shige su zauna wuni guda kuwa sannan su tafi. Tun Zuhura bata damu ba har abin ya fara damunta, bugu da ƙari kuma ga ɓata mata gida da suke yi, don kuwa duk su ukun idan sun dawo daga yawon cefanen su nan suke yada zango. Mai gyaran wake ta yi, mai dakan yaji, haka gyaran salak da kayan miya. Abin haushin ma idan sun gama babu mai tunanin ta dan tattare inda suka ɓata ɗin. Damunta da abin ya fara yi ne yasa ta samu mijinta zancen sosai. Ahmad ya yi mamakin jin cewa a nan suke wuni, bai yi zaton haukan nasu ya kai har haka ba. Ya san dai yana wuce su a ƙofar gida ya tafi wurin sana'arsa, a gefe ɗaya kuma yana mamakin mazajensu da suke barin su sakaka haka. Wanda kullum idan zai fita zai tarar da su ne a zaune a wajen, ashe gidansu suke zuwa su cika masa don wulakanci. To ai kuwa ba zan juri wannan shashancin ba, ya karasa faɗa kamar suna a gaban nasa. A ƙarshe kuma ya umarci Zuhura da ta kar ta sake barin su su shigar masa gida. Zuhura ta bashi haƙuri na ɓata masa ran da ta yi, a cewar ta ba za su ta kuma bari su shigo ba. Ganin yadda jikinta ya yi sanyi ya sa Ahmad ya kwantar da murya gami da fahimtar da ita cewar ba fa wai ta ɓata masa rai ba ne ba, kawai dai ya fahimci matan ba matan arziki ba ne ba, shi yasa ma ya ji takaicin zuwa masa gida da suke yi. A hankali kuma ya ringa nusar da ita illar barin da take yi suna zuwar mata gida, abin da zai iya faruwa a sanadin hakan. Sosai ta fahimce shi, inda ta yi masa alƙawarin dakatar da zuwan nasu don ita ma ba son hayaniya ta cika ba. Wannan shine mafarin samun matsalar tasu, don kuwa washe garin da suka yi haka da Ahmad bayan ya fita da safe ɗan halak ɗin nata sai ga su uku, yau ma banda Suwaiba. Bugu Shafa'atu take tun ƙarfinta a gidan Zuhura kamar wacce take bin ta bashi. Amarya, mu za mu tafi wurin cefane, buɗe ki ba da sautu tunda har yanzu baki gama amarcin ba, bare ki fara zuwa cefanen da kanki ke ma. Ta ƙarasa faɗa suna taya ta ɗaɗɗaka dariya kamar wasu shashashu. A daidai lokacin ne kuma Zuhura ta buɗe ƙofar, dan gaisawa suka yi cikin sauri-sauri. Zuhura take shaida musu bata da buƙatar komi. Sannan ta fara shirin rufe ƙofar gidan nasu jin shina sannan ta fara rufe ƙofar gidan nata jin suna shirin sako wani zancen kuma daban. Sai an ji kuto, Zuhura ta ce a daidai sanda ta juya da nufin komawa ciki bayan ta ƙarasa rufe ƙofar gaba ɗaya. Bayan sun dawo daga cefanen gidan nata suka kuma nufowa don su zauna kamar kullum, sai dai saɓanin haka, don kuwa da Zuhura ta buɗe amarya na ƙoƙarin danna kai ciki, Zuhura ta riƙe ƙofar gam ta ce cikin sanyin muryarta, "Ku yi haƙuri don Allah, mai gidan ya ce kar wanda ya kuma shigar masa gida." Wata uwar shari'a da Antruki ta danno ce ta sa Zuhura saurin juyawa gami da rufe ƙofar gidan nata, don kuwa kunnuwanta ba su taɓa jin irin wannan zagi haka ba. Wannan shine mafarin komai, domin kuwa ba kaɗan ba suka yi takaicin abin da aka yi musu, sai ya zama na ɗan gaishe da Ahmad ɗin da suke yi idan zai fita ko idan ya dawo duk sun daina, sai zagi da habaici. Tun bai lura da shi suke yi ba har ya fahimta, hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa ba mutanen arziki ba ne ba su. Ganin da ya abin ya fara tsamari, don kuwa wata 4 kenan suna ta haƙuri shi da mai ɗakin nasa Zuhura, don kuwa ba su isa sun fito ko da zuwa unguwa ba za su fara zagin su da habaici iri-iri. Gashi dan rashin mutunci ma har wani sunayen banza suke kiransu da shi, hakan yasa ya tunkari mijin Shafa'atu da batun a nufin sa na a tsawatar wa iyalin nasu. Sosai kam abin ya ɓata ran Sunusi, saboda haka ya ma Shafa'atu ta tas, dan ba kaɗan ba ya ji haushin abin da aka ce ta yi ɗin. A ce kina matar aure ki ringa tsokanar wani namiji a waje, haba Shafa'atu, me kike son ki zama ne haka? Ya faɗa da ɗacin rai fal a ransa. Sai da ya mata wankin babban bargo daga bisani kuma ya koma yi mata nasiha kamar yadda yake tsammanin wata rana za ta shige ta. Ya kuma ci gaba da nuna mata wannan hanyar da ta ɗauka wa kanta ba mai ɓullewa ba ce ba. Haƙurin da ta saba bashi take faman bashi tunda ya fara maganar, don haka yayi shiru da bakinsa a ransa kuma yana mata fatan shirya. Cikin kwanciyar hankali yau su Zuhura suka fito da nufin tafiya asibiti, kasancewar Zuhura ma ba ta jin daɗi, tana fama da ɗan zazzaɓi kwana biyun nan, don haka da karsashi suke takowa tsakiyar layin bayan sun gama kulle gidan nasu. A gefe ɗaya kuma suna ji a jikinsu dole maƙwabtan nasu za su sakar musu mari su samu sa'ida.
Ganin cewar Ahmad ya kai ƙarar su domin a ja musu kunne. Bayan sun wuce ta gaban nasu ne kamar daga sama suka ji an saka shewa gami da ƙyalƙyala dariya, abin ya matuƙar ɗaure kansu. Juyawa suka yi, sai dai irin zagin da suka musu ne ya fi na baya, shi ya kuma ɗaga musu hankali. Haka nan Ahmad ya yi mutuwar tsaye. Haka nan Ahmad ya yi mutuwar tsaye yayin da abin ya matuƙar ɗaure kan nasa. Ganin lamarin maimakon a samu sauƙi amma ta'azzara abin ya kuma yi. Gefen da Zuhura Sale har matarsa take ya kalla. Gani ya kamar kwalla ce a kwance a idanuwanta, ya sa ya kuma jin tsanar matan ta kuma cika ran nasa. A haka dai suka bar unguwar ransa duk babu daɗi. A ɓangaren sa Antiruki kuwa, bayan sun gama yi wa su Zuhura ɗibar albarka, gidan Suwaiba suka shiga, inda ita ma suka dinga yada mata habaici. Suwaiba bata kula su ba illa kullun ayarta da take faman yi, wadda Aminu ya tambayo mata wani kanti a can bakin hanya suke siyar mata, shine dalilin ma da yasa yanzu zaman gidan baya damunta. Bayan haka ma ta sa wa ranta ko da me za su ce sai dai su faɗa, amma ba za ta jawo kanta masifa ba saboda su. Don haka ta ci gaba da ƙulla ayarta bayan ta miƙa wa kowaccen su ƙulli ɗaya. Suka kuwa karɓe suka hauci, suna kuma ɗan danƙara mata maganganu marasa daɗi. Ita dai Suwaiba tana sauraron duk abin da suke cewa, wanda bayan murmushi ba abin da take iya cewa da su har suka gaji suka fita. A ɓangaren Zuhura kuwa, ƙarfe 5 na yamma daidai a daidaita sahu ya dire ta ita da Humaira a ƙofar gidan nata, kasancewar daga asibitin gida ta wuce kamar yadda Ahmad ya umarce ta. Sannan ya roƙi da a taimaka musu a ba su Humaira don ta ringa taimakonta da 'yan aikace-aikace, kasancewar shi yanzu ɗinkin su ɗinkuna sun masa yawa a shago saboda gabatarwar azumi. Zuwa Humaira sai abu ya ƙara ƙamari, don kuwa Humaira ba ta barin su, da sun yi za ta leƙo ta ba su amsa ta koma ciki abinta, don kuwa a cewar ta babu yadda za a yi tana ji tana gani su dinga zagin yayarta ta rabu da su, a alhalin ta san ita Anti Zuhura ba iya ramawa za ta yi ba. Tun Zuhura na hana ta ta tanka musu har ta gaji ta rabu da ita, ganin Humaira ba ta da niyyar bari yasa gaba ɗaya ta yanke shawarar ta gaya wa Ahmad. To a nan ne ma dai ta ɗan fita a sabgar tasu har zuwa tafiyar ta gida bayan Zuhura ta warke garau. Su kuwa a ɓangaren su tun kam Su kuwa a ɓangaren su tanka musu da Humaira ta dinga yi ba ƙaramin ƙona ransu ta yi ba, don haka suka ci alwashi iri-iri a kanta. Inda Shafa'atu ta ce in dai tsotsayi ya kuma kawo ta unguwar sai ta ja ta gidanta ta yi mata shegen duka. A ɓangaren Anturuki kuma ta ce sai ta sa an tare mata hanya. Amarya dai bata ce komai ba, don kuwa ita dai a yadda take lange-langen nan ba za ta iya tunkarar Humaira ita ɗaya ba. Mun saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo Shi na shirya, ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da ni ya can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.